Ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna mai wakiltar birnin Zaria kuma shugaban kwamitin ilimi na zauren majalisar, Honorable Barista Mahmud Lawal Ismaila Bola Ige, ya yi wata ganawa ta musamman da al'ummar mazaɓarsa. Kuma a lokacin zaman ya miƙa wasu daga cikin 'yan mazaɓar Zaria takardun aiki da ya sama musu, wato ofa su 52 a guraben ayyuka daban-daban. Da wannan Honorable Bola Ige ya samarwa al'ummar mazaɓarsa ayyukan yi a ma'aikatu daban-daban da suka haɗa da na jiha da tarayya aƙalla guda 159 daga hawansa mulki zuwa yanzu. Ya yi kira da waɗanda suka samu damarmakin aikin da su yi aiki tuƙuru bisa tsarin doka da oda da nuna kishi, tare da jaddada godiya ta musamman ga gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani bisa tsarin kyawun shugabanci da kuma bayar da damar baiwa matasa ayyukan yi domin kyautata rayuwarsu. Honorable Mahmud Ismaila Bola Ige ya sake jaddada godiya ga shugaban hukumar lafiya a matakin farko Farfesa Jamo bisa jajircewarsa wajen samar da yanayi mai kyau a fannin kiwon lafiya a faɗin jihar Kaduna.
Wanda muka ba su attendance ɗin guda 10 da muka ba su 10. Mun ji wani guri muka zo portal muka akwai space, muka je muka pushing. A ran da muka kira waya, wasu ƙarfe 2 na dare kira su, ina ce ƙarfe mai kira ka, wasu tsakar dare ne ko ƙarfe 1 dare ka kira mutum, ƙarfe 12 na dare, ba ni sunanka ba ni wani haka nake kiran su, mu tattara mu miƙa. Kuma alhamdulillah muka miƙa, yau gobe suka samu appointment su 10. Muka ƙara, muka ce muka ƙara pushing, wasu guda 20 suka samu. A ƙarshe sai da Allah ya ba mu sa'a muka samu guda 52. 52 nan akwai mutane 13 ba 'yan Zaria local government ba ne, ba 'yan Zaria ba ne, amma aminan kirkin mu ne. Misali a nan kamar Amir Fagaci ɗan so ba ne, amma tun da fara campaign ɗin mu a yi posting a yi wannan da mu da shi muke yi, da me za mu saka mishi shi ma bashi abin zai yi. Akwai 'yan soba tana aure a Zaria. Akwai ɗan giwa Abdullahi ɗan giwa, me ya haɗa mu da shi? Ogan shi ƙauren Wali Hospital. A kwanan da ɗan watanni kaɗan na aika mishi mutane sun kai shida na musu operation kyauta. In na ce ka kuɗi ce bai so, kyauta ne saboda ni. Idan mutum ce problem ina mishi wani ce ga mutum ɗaya mishi abu, sai dai kowa lokaci mai sai kayan magani.
Amina Babba Ibrahim tana ɗaya daga cikin waɗanda suka samu damar aikin.
Kuma kamar yadda suke faɗa, tabbas haka ne, suna aiki sosai, muna kuma gani. Dan ni ban fi wata 6 da gama makaranta ba, 12n dare aka kira ni aka ce in tura credentials ɗina, aiki ya samu. Na tura kuma alhamdulillah, tun daga appointment ɗina a hannu. Ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya baku abin da kuke nema.
Wasu daga cikin iyayen waɗanda suka sami aikin su ma sun nuna farin cikinsu.
Ba wai mutum ya zo ya alkawari ya karya don ba a bashi kuɗi ba. Wallahi dukka in ina da kuɗin da zan samu wannan yarinya aiki, Allah ya tsine min bani da shi. Amma gashi aiki ya samu, mun kai CV ko ina duka ba mu samu ba.
Wani hanya ne wanda yake kawai daga gani ka san zuciyarsa da aniyarsa ta alheri ce. Haka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya ce an gama. Ita ma ɗin kuma ba a nan take aure ba, tana aure a Kagarko Local Government, aure ya kai ta.
Kazalika Honorable Mahmud Ismaila Bola Ige ya yi zama da ɗalibai 'yan asalin Zaria da ke karatu a jami'ar tarayya da ke Dutsin-Ma jihar Katsina don sauraron kokensu da kuma ba su shawarwari kan harkokin karatun nasu.
Muna da problem na hostel, saboda inda asalin makarantar take nan ne bandit suka dama. To mun koma ƙaramin makaranta, to ƙaramin makarantar kuma babu gurin kwana. Sai dai menene, kowa ya je ya kama ɗaki a cikin unguwa ne, babban unguwa. Sai dai kowa ya je ya kama ɗaki. Ranka ya daɗe, nan dukan mu 'ya'yan talakawa ne.
Shekarar farko na Malam Uba Sani ya ba ɗalibai sama da 2,400 scholarship. Kije ki gani. A wannan shekaran, a tsakanin January zuwa February, za a ba ɗalibai 7,000 scholarship. 7,000 scholarship. Za a ba scholarship. Mun je scholarship duka wani abu wanda yake hana ɗalibai samun scholarship a jihar Kaduna, mun cire shi a scholarship. Scholarship da za a biya February ɗin nan, in Allah za ku samu.
Muhammad Lawal Usman Mai Elsa shine chairman na hukumar bayar da tallafin karatu a jihar Kaduna.
Muna yawan faɗa abubuwa na barista yana yi na alheri sosai da shauransu, so not because he is a friend ko ana tara, saboda yana yi ne. In baya yi, wallahi ba za a gan mu ba, kuma ba za mu ce yana yi ba, muna ƙarya. Ko barista ya ba mutum 10 appointment, mu zo mu ce ya ba 11, wallahi ba za mu ci amana ba.
Abin da ya bayar shi za a faɗi, kuma shi ake yi.
Bola Ige ya jaddada wa ɗaliban samun tallafin karatu na gwamnatin tarayya, wato scholarship, tare da alƙawarin ɗaukar mataki a matsalolin da suke fuskanta. A lokaci guda kuma ya ba su tallafin naira 250,000 a matsayin kuɗin mota da na ɗan abin ɓatarwa. Ƙarshen rahoton kenan daga birnin Zariyan jihar Kaduna. Rabi Abdullahi, Dimokuraɗiyya TV.